Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Lahadi za a ji cewa Hukumar Lafiya ta Duniya ta ayyana barkewar cutar Ebola a Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo a matsayin matsalar lafiya ta duniya da ke buƙatar matakin gaggawa. Venezuela ta fitar da wani babban makusanci kuma tsohon minista na tsohon shugaban ƙasar Nicolas Maduro zuwa Amurka. Bayan da hukumomi suka tabbatar da cewa haɗin gwiwar sojin Amurka da na Najeriya sun kashe ɗaya daga cikin ƙusoshin ƙungiyar ISIS ta duniya, to wane tasiri kisan zai yi?
Kisan nashi ka iya sa wa manyan Boko Haram tsoro a zuciyarsu. Sun san cewa Amurka sun shigo Najeriya, amma ba za su gane illar da kasancewar Amurka a Najeriya zai iya yi gare su ba, sai in aka samu irin wannan kisar.
To ganin cewa ya kasa samun tikitin takarar gwamnan jihar Sokoto a jam'iyyar hamayya ta ADC, ɗan majalisar dattawan Najeriya mai wakiltar Sokoto ta Gabas Ibrahim Lamido ya ce kujerar sanatan ma ya haƙura da ita.
Al'umma ta yanzu ba abin da suka so illa tsaro. To sanata kuma bai da executive power, ikon zartarwa na wannan harkar tsaro. To ni ko da na koma sanata ni zan yi musu.
To za a ji wannan da ma wasu a cikin shirin namu, kuma muna tafa da filin taɓa kiɗi taɓa karatu a cikin shirin wanda ni Muhammad Annur Muhammad zan gabatar. Mu fara da labaran duniya tukuna. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ayyana barkewar cutar Ebola a Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo a matsayin matsalar lafiya ta duniya da ke buƙatar matakin gaggawa. Sai dai kuma hukumar ta WHO ta ce lamarin bai kai matsayin annoba ba. Zuwa yanzu dai kusan mutum 90 ne cutar ta halaka, kuma ƙwararru a harkar lafiya sun yi gargaɗin cewa nau'in ƙwayar cutar na yanzu yana kisa sosai.
Tons of medical equipment and PPE being
Wakilin BBC ya ce hukumar lafiya ta duniya da ma'aikatan da gwamnatin Congo ta sa aikin na ta jigila ta jiragen sama don kai kayayyakin kula da lafiya da na kariya inda cutar ta yi kamari. Ministan lafiya na ƙasar ta Congo ya ce a yanzu babu wani magani ko rigakafin cutar da ke akwai. Ya ƙara da cewa yawancin waɗanda suka mutu ba su nemi zuwa asibiti ba, illa dai sun buge ne da ziyartar wuraren ibada domin neman taimako. An tasa ƙeyar tsohon ministan masana'antu na Venezuela zuwa Amurka, Alex Saab, wanda hamshakin attajirin ɗan kasuwa ne haifaffen ƙasar Colombia, abokin hulɗa ne ga shugaban Venezuela da Amurka ta hamɓarar kuma ta kama, Nicolas Maduro.
Now, with Maduro detained in a New York jail, many think Saab could become a
Wakilin BBC ya ce yanzu da Maduro yake tsare a kurkukun New York, da yawa suna ganin Saab zai iya kasancewa babban mai bayar da shaida a shari'ar da Amurka za ta yi wa tsohon shugaban na Venezuela. An kama Saab a babban birnin Venezuela Caracas a watan Fabrairu a wani aiki na haɗin gwiwa na jami'an tsaron Amurka da Venezuela. Ba a san dai laifukan da za a tuhume shi da su ba. An samu gwarzuwar da ba a yi tsammani ba a gasar waƙoƙi ta Turai Eurovision ta bana, inda Bulgaria ta zo ta ɗaya. Mawaƙiya Dara ita ce ta tsere sa'a ta zo ta ɗaya a birnin Vienna da waƙarta mai suna Bangaranga. Wannan dai shine karo na farko da Bulgaria ta taɓa yin nasara a gasar ta Turai. Ƙasashe da dama sun ƙauracewa gasar saboda ƙin amincewa da kasancewar Isra'ila wadda ta zo ta biyu a gasar. An riƙa eho a zauren bikin a lokacin da aka sanar da matakin wato makin da Isra'ila ta samu. Finland, wadda tun da daɗewa ake ganin ita ce za ta yi nasara a gasar, ta ƙare ne a matsayi na shida. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Firaministan Koriya ta Kudu ya yi gargaɗin cewa wani yajin aiki da ma'aikatan kamfanin ƙera kayan latironi na Samsung suka shirya yi zai iya haddasa gagarumar asara ga tattalin arzikin da ba za ta matsalar da ba za ta iya misaltuwa ba ga tattalin arzikin ƙasar. A don haka Kim Min-seok ya buƙaci kamfanin da 'yan ƙungiyar ƙwadagonsa su yi ƙoƙari su cimma maslaha akan matsalar kuɗi da ta janyo batun. Ya ce gwamnatin na tunanin shiga tsakani domin sasanta rikicin kuɗaɗen alawus alawus na ƙwazon aiki da ɓangarorin biyu ke ja in ja a kai. A gobe Litinin ne dai ake sa ran za a ci gaba da tattaunawa. Samsung shine dai kamfani mafi daraja ga Koriya ta Kudu, kuma shine ya fi ƙera wato memory a duk duniya. Shugaban kamfanin ya nemi gafarar jama'a kan tsaikon da aka samu na aikinsa. Wani kwamiti da Hukumar Lafiya ta Duniya ta kafa ya nemi da a ayyana sauyin yanayi a matsayin matsalar harkar lafiya ta duniya da ke buƙatar matakan gaggawa. Kwamitin na bayar da shawara mai zaman kansa ya ce yin haka zai taimaka wajen ganin ƙasashe da hukumomin duniya sun ɗauki matakin da ake buƙata. Ɗumamar yanayi dai ba matsala ce ta nan gaba ba, a'a, matsala ce da tuni take nan.
Kuma take ci gaba da haɓaka. Kwamitin na ƙwararru dai ya ce akwai buƙatar a kawar da tallafin da ake bayarwa a ɓangaren mai, wanda makamashi ne mai haddasa ɗumamar yanayi, kuma suna son ganin Hukumar Lafiya ta Duniya ta ɗauki mataki na nan take. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da muke tafa da su. Kamar yadda aka ji a labaran duniya dai, Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ayyana barkewar cutar Ebola a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo a matsayin matsalar lafiya ta duniya da ke buƙatar matakin gaggawa. Hukumar ta ƙara da cewa barkewar cutar a gabashin ƙasar, duk da cewa mutum 246 ne suka kamu da ita, yayin da mutum kusan 90 suka mutu, ta ce lamarin bai kai a matsayin annoba ba. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Darakta Janar na Hukumar ta Majalisar Ɗinkin Duniya, Dr. Tedros Ghebreyesus, ya yi gargaɗin cewa akwai babban rashin tabbas kan ainihin adadin mutanen da suka kamu da cutar ko yadda cutar ta yaɗu a yankunan ƙasar. Darakta Janar ɗin da ya ce cutar ta Ebola ƙwayar cutar Bundibugyo ne ya janyo ta, inda kuma babu wani magani ko rigakafi da aka amince ko aka fitar a kan cutar. Ministan Lafiya na ƙasar ta Congo, Samuel Roger Kamba, ya ce a yanzu babu wani magani ko rigakafin cutar da aka fara. Ya ƙara da cewa da dama daga cikin waɗanda suka mutu ba su je asibiti ba, sai kawai suka mayar da hankali wajen ziyartar wuraren ibada don neman taimako. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce akwai ɗakunan gwaje-gwaje takwas da suka tabbatar da ɓarkewar cutar, tare da sauran cibiyoyin lafiya uku da ke Bunia, babban birnin Ituri, da kuma manyan biranen nan biyu da ake haƙar ma'adanai da ke Congo. Hukumar Lafiyar ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ba wai iya Congo aka samu ɓarkewar cutar ba, an samu tabbacin ɓullar cutar a maƙociyarta Uganda, inda suka tabbatar da cewa wani mutum mai shekaru 56 da ya mutu an gano yana ɗauke da cutar ta Ebola.
Khalifa Shehu Dokaji kenan da wannan rahoto. To sai kuma Najeriya, inda masana tsaro ke ci gaba da sharhi kan kisan da sojojin Amurka tare da haɗin gwiwa na Najeriya suka yi wa ɗaya daga cikin ƙusoshin ƙungiyar ISIS ta duniya a wani hari da suka kai gidansa da ke yankin tafkin Chadi. Abu Bilal Almainuki ya shahara wajen tara wa ƙungiyar ISIS kuɗi na da kuma ɗaukar wa ƙungiyar mayaƙa, kuma yana ɗaya daga cikin mambobin gudanarwar ƙungiyar. A hirarsa da Abdullahi Bello Diginza, Dr. Audu Bulama Bukarti, mai bincike kan ƙungiyoyin 'yan bindiga a Afirka, ya bayyana takaitaccen tarihinsa da irin rawar da yake takawa a ƙungiyar.
To cikakken sunan shi Abubakar ibn Muhammad ibn Ali al-Mainoki, kuma mutum ne mai kimanin shekaru 44 zuwa 45, wanda haifaffen jihar Borno ne. Ai abin ma da ya sa ka ji ana ce mar al-Mainoki, ai ɗan garin Mainok ne. Ita kuma Mainok gari ne a cikin ƙaramar hukumar Benisheikh kafin ka ƙarasa Maiduguri in ka tashi daga Damaturu. Daga wato a wannan garin aka haife shi, kuma a nan ya girma kafin shiga Boko Haram, shi yasa ake masa lakabi da al-Minuki ɗin. Sannan ɗaya daga cikin manya-manyan wato ita ƙungiyar ISWAP ɗin ne, waɗanda wato suka ɓangare daga Shekau tun da farko, suka kuma wato koma ɓangaren ɗan Muhammad Yusuf, wato Habib Muhammad Yusuf, wanda ake kira Abu Mus'ab, da kuma Mamman Nur. To tun daga mutuwar Mamman Nur a 2018, shi Abubakar Mainok ko kuma Abu Bilal Al-Mainoki ya ci gaba da samun kaman faɗa aji a cikin ƙungiyar, ya zama ɗaya daga cikin manya-manyan shugabanninta.
Menene tasirinsa a wannan uwar ƙungiyar ta duniya?
To a gaskiya maganar da shi Donald Trump yake cewa shi wannan shine na biyu a duniya ba haka ba ne ba. Yana dai da ƙarfi sosai a ISWAP, wato ita ƙungiyar Boko Haram mai alaƙa da su 'yan ISIS, sannan kuma mamba ne a wato hukumar da ke kula da wato ƙawayen ISWAP a nan Lake Chad ɗin da kuma dajin Sambisa har ma da Sahel. Saboda haka za ka iya cewa yana da ƙarfi a ƙungiyar, kuma ya taimaka wa ita ISWAP ɗin sosai wajen wato ƙara ƙarfafa alaƙarta da ISIS, kuma ana ganin yana ɗaya daga cikin waɗanda suke kai kawo wajen samarwa ita ƙungiyar ISWAP kuɗi da kuma mayaƙa.
Akwai wasu manya-manyan hare-hare da za a iya cewa ya taimaka wajen kitsa su a Najeriya?
To gaskiya ba a san al-Minuki a matsayin kwamanda ba. Wato ya fi shiga gaba-gaba ne a wajen abin da ya shafi jagorancin ƙungiyar da kuma ƙarfafa alaƙarta da ƙungiyoyin ƙasashen waje, musamman su ISIS ɗin, da kuma maganar nema mata kuɗi da mayaƙa. Ba a san shi da shi shiga gaba a ce an yi yaƙi tare da shi ba.
Wane tasiri kisansa zai yi ga yaƙi da ta'addanci musamman a Najeriya?
To, kisan shi zai iya gagarumin tasiri, domin kuwa idan ka kula, tun da aka fara yaƙi da Boko Haram, shi kisan nan nashi na ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan ƙungiyar wanda zaka je an kashe su ne a irin wannan hari da jami'an sojojin Najeriya da ita Amurka ɗin suka kai. Yawanci shugabannin ƙungiyar Boko Haram da aka kashe a baya, su 'yan ƙungiyar ne da kansu suke kashe abinsu, gwamnati bata taɓa nasara wajen kashe manya-manyan shugabanni irin su shi al-Minuki ɗin ba. Abu na farko kenan. Abu na biyu, kisan nashi ka iya sa wa manyan Boko Haram tsoro a zuciyarsu. Su 'yan ISWAP da 'yan Boko Haram sun san cewa Amurka sun shigo Najeriya, amma wato ba za su gane illar da kasancewar Amurka a Najeriya zai iya yi gare su ba sai in aka samu irin wannan kisar. Sannan abu na uku, zai iya kashewa mayakar ƙungiyar gwiwa, domin kuwa suna gani cewa an kashe shugabansu, su ma gabansu zai faɗi. Abu na huɗu kuma, zai taimaka wajen rage wato yawan ƙarfin alaƙa ƙungiyar ISWAP da ita wato ISIS ɗin, tunda shi al-Minuki yana ɗaya daga cikin na gaba-gaba wajen samar da kuɗi da kuma mayaƙa, to kaga wannan zai iya samun tasgaro.
Dr. Audu Bulama Bukarti mai bincike kan ƙungiyoyin 'yan bindiga a Afirka. To sai kuma batun siyasar Najeriya, inda ga alama fitar da ɗan takarar gwamnan jihar Sokoto a inuwar jam'iyyar hamayya ta ADC ta hanyar maslaha ya bar baya da ƙura. Inda hakan ya haifar da raɗe-raɗin cewa ɗaya daga cikin waɗanda suka nemi takarar, kana sanata mai wakiltar Sokoto ta Gabas Ibrahim Lamido, na shirin barin jam'iyyar. Jam'iyyar dai ta tsayar da tsohon mataimakin gwamna Manir Ɗan Iya daga Sokoto ta Tsakiya a zaman ɗan takararta, a daidai lokacin da wasu ke ganin yankin gabashin ne ya kamata a ba kujerar ta gwamna a wannan karan. A hirarsu da Haruna Shehu Tangaza, Sanata Lamido ya musanta cewa zai bar jam'iyyar, amma dai ya nuna tabbas ya tsawato ba lalle ya tsaya ya sake tsayawa takarar kujerar da yake kanta ba ta ɗan majalisar dattawa.
Alhamdulillahi, a wannan mataki da jam'iyyar mu ta ɗauka ta ADC, kamar yadda ka ji, dama mun aminta da mu tsaya takarar gwamnan mu 10, kuma mun yarda da duk matsayar da jam'iyya ta abun nan ta tsaida. Dama kamar yadda na sha faɗi, ni ba wai ina siyasa ba ne saboda kaina ni kaɗai, ina yi ne saboda al'umma. So don haka tunda ina yi ne saboda al'umma, idan jam'iyya ta tsaida ɗan takara ya kamata in goyi bayan shi.
Kenan kai yanzu baka da ja, ka amince da wannan maslaha da aka yi a game da ɗan takarar gwamna na jam'iyyar ADC a jihar Sokoto?
Gaskiya ne, na aminta sosai 100%. Dama ni dalilina da yasa na hito takarar gwamna saboda yankinmu da yake da fuskantar matsalar tsaro. To shi yasa ni fito domin kujera ta sanata ba ta iya ko alama ba ta iya kawo ƙarshen wannan abu. So saboda ina siyasa don al'umma, shi yasa ni fito takarar gwamna domin in na samu gwamna wannan aikin in je in yi shi.
Amma rahotannin farko sun nuna kana cikin waɗanda ba su amince da wannan matakin da aka ɗauka ba, har magoya bayan ka suna nuna rashin amincewa, har ana batun watakila ma akwai yiwuwar za ka fice daga jam'iyyar nan ta ADC.
Allah ya sauƙa in bar jam'iyyar ADC. Ina nan jam'iyyar ta ADC. Kuma ɗan takarar gwamna ɗan takarar mu ne. Babu wani gudu ko wani abu. Muna nan za mu ci gaba da yin yaƙin neman zaɓe insha Allah.
Ina makomar kai yanzu ɗan majalisar dattawa ne mai ci, yanzu ina makomar tafiyar ka ta siyasa? Za ka je ka nemi tsayawa takara a zaman ɗan majalisa ka sake koma majalisar dattawa, ko kuma menene ƙudurinka yanzu?
Eh to, muna nan muna zazzantawa da mutane kamar yadda na gaya maka, ni ina siyasa ne saboda al'umma. Al'umma ta yanzu ba abin da suka so illa tsaro. To sanata kuma bai da executive power, ikon zartarwa na wannan harkar tsaro. To ni ko da na koma sanata ni zan yi masu.
Sanata Lamido kenan, wato wanda yake wato Ibrahim Lamido na jam'iyyar wanda ya nemi takarar tsayawa gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar ADC a jihar Sokoto. A hirarsu da Haruna Shehu Tangaza. To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 16 a Bargaja da ke jihar Sokoto a Najeriya da kuma Bargaja da ke jamhuriyar Nijar. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet BBC Hausa.com, inda za ku iya karanta labarai da ɗumi su. Za kuma ku iya tattauna akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara.